Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafan Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Jabir, saurayin Asiya, ya zo wanda Baba Habibu ya aika shi, har muka ji yadda ta kaya. Muka ji tana bawa Shamsiya labari, har muka ji Shamsiya tana cewa, "Ban san me yasa ke kike da duhun kai haka ba." Shamsiya ta furta cikin zolaya. Duka Asiya ta kama tare da hararta ta ce, "Saboda ban mai da hankali ba. Tashi mu tafi aji, Allah Allah nake a tashi 12 na wuce gidan Baba Habibu." Nan da muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Assalamu alaikum. Nana, gani na iso. Asiya ta fara ƙwalla kira tun daga harabar gidan Baba Habibu. Sannu da zuwa, surukata, wannan kira ai sai ki ɓola min kunne. Kin manta kunnen nawa da naki ba ɗaya ba ko? Nana, kakar Asiya, ta fito tana murmushi. Nufar Nana ta yi ta rungumar ta ce, "Ina kewarki, Nana, na daɗe ban zo ba. Babana yana nan ne?" Dariya Nana ta ce, "Wayyo wuyan tsufa, sakan naka uwata, kar ki ɓalla ɗan ƙashin da ake lallaɓawa. Bai da daga masallaci ba, sai ki canza kayanki, ki fito mai hira." Ɗakin Nana ta nufa, yana nan yadda ta bar shi a hutun da ya wuce. Durowarta ta buɗe wadda kayanta suke ciki. Ta sa barin kayanta gidan Baba Habibu domin rabin rayuwarta a nan take yi. Ranakun ƙarshen mako, hutu ko rashin lafiya ta yi bata je makaranta ba, sai ta je gidan Baba Habibu ta kwana kafin ta koma. Kusan shine gida na biyu a wajenta. Bayan sun yi sallar azahar sun ci abincin rana, suka zauna suna hira. Tana kwance kanta a cinyar nan take faɗa mata maganar Jabir. Ta uwata, ni ma bani da ta cewa akan wannan al'amarin. Sai dai na nuna kakanki kin yi yarinya, amma ya ce ya san abin da yake yi. Ya zan masa? Nana, baki ga yadda ya ci min mutunci ba? Ni ko auren ne a haɗa ni da wani, ba wannan ɗan marasa mutuncin ba. Ta furta magana tana tura bakinta. Cikin tsawatarwa na ta ce, "Kar ki ƙara kiran iyayensa marasa mutunci, tunda shi ya miki ba so ba, mahaifiyarsa ya ce aure na, kin ji ko?" Shiru Asiya ta har Baba Habibu ya dawo. Shiga ya saka gaisa ya ce, "Yaya dai uwata, na ganki ba walwala, uwa ya taɓa min ke?" Ta baki ta ce, "Ba komai babana, saboda kai na zo kuma ban same ka a gida ba, kaga ai dole na fushi." Marmashi yana jin daɗin rigimar da Asiya take mishi. Ya ce, "Ai haƙuri uwata ta kaina, kin san yau Juma'a muna jira mu yi addu'a ne domin samun lada. Amma kar ki damu, na aika a kawo miki tsiran nan mai daɗi da kike so." Yage baki tai, an ce nama, ta ce, "Na gode kuwa baba, dama baki na duk ya bushe, kwaɗayi nake yi." Bayan isha sun ɗan taɓa hira, na da tashi ta yi musu sallama ta bar su su biyu. Suna zaune daga ita sai Baba Habibu. Ta rasa ta inda za ta ɗauko zancen Jabir. Tsinken tsiren da ke hannunta take ta juyawa ko kaiwa baki ta kasa yi. "Uwata, kina da labarin na fitar miki da miji ko?" Baba Habibu ya faɗa yana katse mata tunani. Hamdala ta yi cikin ranta, sannan ta ce, "Eh baba, jiya ma ya zo, maganar nake ta so ne maka kenan na kasa." Murmushi ya ce, "To me zaki ce mun uwata?" "Babana, ina ganin a fasa ɗan da wannan mutumin, ya yi wuri a ce an min miji ko?" Ta faɗa tana kallon ƙasa. Yadda ta faɗi magana ya tabbatar mishi karanta mata akai, ko kuma ta jima tana maimaita abin da za ta faɗa. Mawuyacin abu ne ka ji Asiya ta yi magana lokaci guda. Cikin murmushi ya ce, "Kar ki damu uwata, ai ba auren zan miki ba yanzu, kawai na fitar miki da shi ne har lokacin da za ki shirya." "To baba, ba musu zan yi maka ba, amma ba na so a ce an fitar min da miji yanzu. Kaga dai bani da mai da hankali akan komai wajen karatu, sannan sanin zaman duniya, zama da mutane. Na fi so na ƙara girma tukunna, kuma wannan ɗin da ka fitar min ba shi da kirki, wallahi da ya zo wulaƙanta ni yayi. Baba, akwai waɗanda suka girme ni a dangi da waɗanda suka fi ni wayo, ba ka ganin zai fi haɗa shi da wadda ta shirya?" Ta faɗa cikin ɓacin ran abin da Jabir ya mata. "Uwata, na fahimci abin da kike nufi. Ina so ki sani ba zan miki abin da zai cutar da ke ba. Sannan sai da na bincika na zaɓo shi, kuma sai da na hanga na ga kin fi dacewa da shi, sannan na ɗauko. Ko me miki zai fuskanci fushina ne. Kin san ke ta daban ce a cikin jikokina. Na ɗauke ki Kamar 'yar autata, kuma amincewa da zaki da Jabir zai kawo min farin ciki. Saboda tun kafin ki haka na yi wa mahaifansa alƙawarin zan ba shi ke, dan ba za ki iya tunawa ba ne, amma kuna zaune tare da shi kina ƙarama. To shikenan baba, Allah ya sa hakan ne alkhairi. Ta ƙara magana ranta baya so, kawai ba za ta iya musu da Baba Habibu ba ne. A hakan ma ba ƙaramar dauriya ta yi ba, ta iya magana da shi. Allah ya yi wa Baba Habibu kwarjini da ko 'ya'yansa manya matuƙar yin magana ba sa iya masa masa, sai dai su ce to. Kallonta ya ce, uwata, na lura ba kya farin ciki da wannan abin ko? Baba, ba na farin ciki da shi, amma idan zai saka farin ciki na yarda. Amma baba kai masa faɗa, ba shi da mutunci. Tabara tana kallon Baba Habibu, fuska ta ɗauke da murmushi. Kar ki damu uwata ta kaina, ke ma zai miki farin ciki da yarda Allah. Ya zancen karatun? Ya tsina fuska ta ce, haba, ko zancen makaranta ba na so. Na faɗa wa ummi, ne kalliya zan koya na bar karatun, ta ki yarda. Ne ban ga amfanin karatun ba baba. Mutane da yawa ba su yi karatu ba, suna nan lafiya, sun zama wasu a duniya. Na yarda da ke nima uwata, karatu baya baka arziki ko aikin yi, kowa da silar arzikinsa. In dai kwalliya kike so ki koya, zan biya miki da kaina ki koya, saboda ki dinga yi wa nananki ta zama yarinya ita ma. Dariya ce ta ce, ai ko da ka ceci rayuwarta babana, da tuni kuwa zan aje karatu na koma shafa mutane hoda. Dariya suka yi dukkan su, sannan suka fara gulman Nana da ke ɗaki, bar san suna yi ba. Har wani magana suke ƙasa-ƙasa suna yi suna dariya. Yanayin Asiya babu yabo babu fallasa ta yi kwana biyun da za ta yi a gidan Baba Habibu. Ranar da za ta koma gida, ranar Jabir ya je yin magana da Baba Habibu. Bayan sun gaisa, Baba Habibu ya ce, yaya aka yi, me ya kawo ka? Alhaji, na je wajen yarinyar da ka tura ni. Yana kallon Baba Habibu ya fara rawan murya. Gyara zama Baba Habibu ya kafe shi da idanu. Ya ce, ina jin ka. Gaskiya Alhaji, yarinyar ba ta yi min ba ne, ta yi ƙanƙanta, sannan ba ta ganin girman mutane. Ya ƙarashe magana yana kallon kafet tare da gyaran murya. Murmushi baba ya ce, ai ba cewa ne dama ka hango halayyarta ba, cewa ne ka duba ta ku gaisa, tunda kun ga juna ai kenan. Gyara murya ya ce, Alhaji, gaskiya ba zan yi auren wannan yarinyar ba, da dai a canza min da mai hankali wadda ta mallaki tunani, amma ba wannan ba. Ya faɗa cikin dakiya. Idan kuma ba haka ba fa? Baba Habibu ya tambaye shi yana murmushi, domin ya san tabbas hakan za ta faru. Gaskiya sai dai a fasa Alhaji, domin ba zan zauna da yarinyar nan ba ko ya za a yi. Cikin fushi Baba Habibu ya ce, kai har kana da wani zaɓi a wajena? Ni nan ba a kawo min zaɓi. Duk macen da na fitar maka dole ka aure ta. In za ka zauna da ita ku fahimci juna shikenan, idan ba za ka yi ba ni zan yi maganin ka. Ina sanan na baka ita daidai take da kai. Tun yaushe mahaifinka ke nema ka fitar da mata ka ƙi, har ta kai ga mun fara ji maganganu, yau a ganka gurin wancan, gobe gurin wancan. Ba za mu zuba ido ka zubar mana da mutunci ba. Dai da Jabir ya ɗan tsorata da faɗan da Baba Habibu ke mishi da ke ce, gaskiya ni ɗin ba a min adalci ba Alhaji, ya za haɗa ni da wannan yarinya? Gaskiya inda ita ce to babu wani aure da zan yi. Canji da kai Baba Habibu ya ce, lallai Jabir, ka kalle ni ka faɗa min wannan magana. Gaskiya uwa ta ce da ta ce baka da kunya, to ka zo inda za a yi maganin ka. Ka je ka fara haɗa lefe, na baka wata 14 suna cika zan ɗaura maka aure da Asiya. Cikin takaici Jabir ya shiga gidansu ko sallama babu. Mahaifiyarsa Naja da ƙanwarta Bilkisu suna zaune kan kujera suna tattauna magana aurensa. Duka suka juyo suka kalle shi. Lafiya ka shigo babu sallama? Hajiya Naja ta tambaye shi. Mama, wannan tsohon ne, wai me ya ɗau kansa ne? Ya zai leƙa min ƙaramar yarinya da ko aji 3 na sakandare bata gama ba. Sannan wai ce ya bani shekara 1 na haɗo lefe zai mana aure. Babu yanda za a yi na aure yarinyar nan, wallahi ko me za a yi. Ya faɗa yana huci. Me kake cewa? Dukansu sai da suka juya inda maganar ta fito. Baba Kabiru ne ya shigo a fusace ya nuna Jabir. Maimaita abin da ka faɗa yanzu. Gaba ɗaya ya rikice ganin yadda ran mahaifin nasa ya ɓaci. Kame kame ya fara, tuni Baba Kabiru ya dakatar da shi. Na tura ka wajensa ne saboda mummunar ɗabi'arka ta kule-kule. Ni ba ƙaramin mutum ba ne, ba za ka ɓata min suna da mummunan halayenka ba. Kuma duk hukuncin da Alhaji Habibu ya yanke shi, shi za ka bi. Idan na ƙara jin kalmar ɓatanci kan Alhaji Habibu a bakinka, sai ranka ya ɓaci. Sannan kuma idan baka masa biyayya ba, zan karɓe duk wani abu da na mallaka maka, zan kuma ƙyale ka kai abin da kake so, babu ruwana da kai. Mutumin banza, duk namijin kirki baya biye biyen mata. Da haka muka za a gama zaune lafiya da iyayenku? Ka kiyaye ni wallahi Jabiru, kar ka bari raina ya ɓaci. A hankali Hajiya Naja, mahaifiyar Jabir, ta ce, kai haƙuri Abba, sanar da nake kiransa kenan tun aurensu. Na san yaron nan bai kyauta ba, amma da kun bashi dama ko sati 2 kuka bashi, Ku ce ya fito da mata, idan bai fito ba sai ku aura masa wadda kuka ga dama, amma shi namiji ai ba a masa dole. Naja'atu, kar ki faɗa min abin da zan yi, laifinki ne, ɗanki ya lalace haka. Mun gama magana ni da Alhaji Habibu, kuma yadda ya faɗa wata 14 auren ku babu fashi, sai dai idan har yarinya ce ta ce ba ta so. Yana gama faɗin haka ya fice. Numfashi Bilkisu ta sake da ce, yana ka ɓata baban Hajiya rai da yawa. Ban san me yake damun mutanen nan ba. Ta ya Abba zai maka haka? Kai fa ba yaro ba ne. Ban ga dalilin yin maka auren dole ba. Tamkar mace ba, ko da yake laifinka ne. Gashi nan ni ma ka ja min. Hajiya Naja ta furta, ita ma cikin ɓacin rai. Mama ki haƙuri, ban san yana ji na ba. Ya faɗa cikin sauke murya. Yayana, ‘'yar waye yarinyar? Ƙanwarsa Bilkisu da Hajiya Naja ke riƙo ta tambaya. Jika Baba Habibun ce. Wallahi Bili, yarinyar nan ba ta da maraba da 'yan shekara 10, mai tsitsiya da ita. Tana tafi iska na neman kifar da ita. Gata ba ta da kunya, ni ban san ta ya zan zauna da yarinya a matsayin mata ba. Wata jika kake faɗa? A ina take zama? Hajiya Naja ta tambaya. A nan Shagari Kwatas. Sunan mahaifinta Alhaji Ibrahim Sani Gwarzo. Sani Gwarzo kuma in dai wanda na sani ne to ɗan Baba Habibu ne. Amma na ci ka ce Ibrahim Sani ko wani ne daban? Hajiya Naja ta tambaya. Ina gani na yi kuskure wurin faɗar sunan don ban tsaya na saurara da kyau ba ne. Ko ma dai waye ita ce, ina ganin in dai gidan Alhaji Ibrahim ne to zan iya sanin matarsa. Zan je na same ta ko ba a fasa auren nan ba, mu dai sasanta a ƙara lokaci. Baba, kai min afuwa, amma nan da shekara da wata 2 auren Asiya ya yi wuri da yawa. Kaga tana buƙatar ta kammala ko da sakandare ne, ta samu takardunta saboda gaba. Idan ta gama sakandare sai a auren gaba ɗaya. Mahaifin Asiya ya faɗa cike da ladafi. Wato Ibrahim, na fahimci wani abu a tattare da yarinyar nan wadda kun kasa fahimta. Ƙanwata Atika da ta rasu irin ta ce haka, ta ƙi jinin karatu, amma muka takura mata. Ita Atika ma tana da ƙoƙari, amma saboda abin baya ranta, muka tilasta ta ta yi, ba mu ji daɗi ba, saboda a lokacin mutuwar ta sai ta faɗa mana burinta ta zama tela, amma mun tilasta ta yi karatu. Dan biyayya ta yi, amma bata ji daɗinsa ba, ko tunanin morarsa. Ko yaushe tana cewa ita an yanke mata jin daɗin rayuwa da karatu. Gashi yanzu ta tafi ta bar mu a baya, ta bar karatun da takardun da muka hana ta burinta a kansu, kuma muna nan muna kuka da kanmu akan hakan. Kana so ka yi irin wannan nadama? Ku bar Asiya ta zaɓi rayuwarta. Idan Allah ya hanyar arzikinta ba ta karatu ba ce, a banza za ta yi. Auren Asiya yana nan yadda yake, kuma zai tallafa mata da duk abin da take buƙata. Ku bar ta ta yi rayuwar da take so. Mahaifin Asiya bai iya wa Baba Habibu su ba, ya mishi godiya ya fita. Har Alhaji Ibrahim ya je gida yana tunanin maganganun Baba Habibu. Yana shiga yanke hukuncin yi wa Asiya magana. Bayan sun gaisa, Baba ya ja ta da wasa, suna ta hirarsu suna dariya. Cikin dabara ya ce, to ya karatu? Ya matsa fuska ta ce, babu wani sabon abu, ɗaya ake ta maimaita, na matsi na barta na huta. To yanzu idan na ce ki daina zuwa, ya za ki yi? Cikin mamaki ta kalli Baba ta ce, tab, ai wallahi kujerar maka ce kawai za ta fi hakan daɗi a wajena, amma na san ba za ka ce daina zuwa ba. Ta ƙarashe magana ciki ciki. Kakata, za ki iya kwatanta min tsare da kike yi wa karatu? Ai an so so inda yake mata ƙaiƙayi. Tun Asiya ta fara zuba kamar kanya. Kaga baba, ni ban san me yasa ba na son makaranta ba. Kawai a raina na ji ba na so. Idan ana koyar da mu aji, sai in ji kamar zagi ake mana. Gashi jikina yayi ta mutuwa. Ba fa ina faɗuwa jarabawa ba ne dan ba ni da ƙoƙari. Kawai ba zan iya karanta abin da ake mana ba. Idan ina karantawa, raina ɓaci yake. Bana tunanin ma zan iya kaiwa aji 6 a sakandare. Ta ƙare magana cikin sauri. Da kai Alhaji Ibrahim ya ce, to Asiya, kin gani da mahaifiyarki duk mun yi karatu, kuma kin ga matsayin da Allah ya ɗaura mu. Wasu idan suka karatu suna zama lauyoyi, wasu likitoci, wasu kuma aikin banki, wasu kuma injiniyoyi. Ke mai ke burin zama a waɗannan abubuwa? Baba, ina sha'awar likitoci ta yadda suke taimakon mutane, amma bana sha'awar zama likita. Haka ma lauya na burge ni matuƙa, amma bana burin zama. Ko na yi karatu, ba zan iya aikin gwamnati ba. Kwalliya ita ce burina, ita kawai nake so. To Asiya, idan muka saka ki, ki yi karatu zaki? Gaskiya baba, ko zan yi ba tsakanin da Allah ba, za ku yi ta asarar kuɗinku ne, don ba zan taɓa mai da hankali na ba. Ba na sha'awar karatu sam. Bayan baba ya gama fahimtar ta tas, ya yanke shawarar da yake ganin za ta amfane su duka. Albishirinki, gara fari kal baba, ta furta tana mazari daga zaune. Daga wannan ajin ba za ki ƙara zuwa makaranta ba, za ki koma ki koyi kwalliya yadda kike buri. Ya faɗi magana yana murmushi. Duk da hukuncin bai masa ba sam. Tana Asiya ta tashi ta fara tsalle. Cikin baba ta faɗa ta ƙanƙame shi.
Na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi baba. Allah ya sa raken da ka shuka ya fi na kowa yawa da zaƙi. Asiya ya yi albarka. Dariya ya ce, "Aminu kakata, yanzu a bar ni na yi numfashi ko?" Sakinsa tai tana murmushi, ga mamakinsa sai ya ga da ƙwallon farin ciki a idon Asiya. Ummi da ke ɗaki tana jin komai, ta fito tana kallon baba cike da mamaki. A taƙaice ya mata bayani ta fahimta. Asiya kuwa kamar an bata aljanna, bakinta ya ƙi rufuwa. Sai dai Asiya, akwai abu ɗaya ina son ki sani, Baba Habibu yana son ki. Ko me zai yi, komai dan ya ga kin zama 'yar gata. Da sauri ta ce, "Na sani baba, kuma na san shi ya baka shawara ka bani na daina karatu ko ba wannan ba. Nan da shekara 1 za a yi miki aure." Aure shekara, Ummi da Asiya suka faɗa a tare. "Kafin nan kin gama koyon kwalliya, ai har kin fara aikin ki." Shiru ta na ɗan sakanni. "Ummi ta ce min aure baya kisa, kuma in dai Baba Habibu ne, na san abin da ya daidai ne. Kuma baba, na yarda da ku, ba za ku kai ni inda zan sha wuya ba. Na yarda, ko da yake yarda ta ma ba ta da amfani." Tana gama faɗa haka, murmushinta ya dawo, ta ɗauki wayar Ummi ta nufi ɗaki. Anta Aisha ta kira suka sha hira, babu yanda Anta Aisha ba ta mata ba akan ta ce Baba Habibu ba ta so, amma Asiya ta ce ba za ta iya ba, dole ta ƙyale ta. Komai ya lafa, har Asiya ta fara manta da zancen Jabir, farin cikinta za ta daina karatu. Abu ne mai kyau ko mara kyau. Islamiyyar ma bata mai da hankali ba. Ta yadda Ummi ta da ita ta kasa tankwara ta. Yau shine ranar da ta yi niyyar fara yi wa Asiya huɗu ba, don ba ta so ta kai ta ta ba ta kunya. Asiya tana fita Islamiyya, Ummi ta ji sallama, da fara'arta ta amsa suka gaisa da wadda take sallamar. Bayan wadda ta yi sallamar ta zauna, suka sake gaisawa ta ce, "Na san baki gane ni ba, ni ce mahaifiyar Jabir da zai auri ‘yarki Asiya." Cikin murmushi Ummi ta ce, "Allah sarki, ai kallon sanayya nake miki. Sai dai na kasa tuna inda muka haɗu ne, ina tunanin mun taɓa haɗuwa a gidan Baba Habibu ko? Kai kamar ke ce Ummi Salma." Kada kai Ummi ta ce, "Eh tabbas ni ce, amma sai dai ban san sunanki ba. Sunana Naja'atu, ni ce mata ta uku ga Alhaji Kabiru, kuma Jabir shi kaɗai ne ɗana." Haka suka ɗan fara hira bayan ɗan cece da na surka Hajiya Naja ta fara bayani. "Dama na zo ne kan magana auren 'ya'yanmu, dai da an yi magana gemu da gemu. Na ga mu ma ya kamata mu ɗan tattauna domin ni magana kawai jin ta nayi." Numfashi Ummi ta sake ta ce, "Wallahi mu ma haka maganar ta same mu. Zan iya cewa ta bi taɓa ni akan ke, amma ya za mu yi? Sai haƙuri." "Gaskiya ne, amma gani nake a ƙara lokaci domin mu iyaye mu shirya sosai, musamman ma ke da taki take mace. Ai Hajiya Naja'atu, sai dai kawai mu ce Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Ni ban ga amfanin ƙara lokacin ba, domin raina ne zai ƙara ɓaci. ‘Yata bata kai aure ba, ƙarama ce. Ban taɓa tunanin Baba Habibu zai aurar da ita a irin wannan lokacin ba, amma tsarin Allah daban yake, kuma mun haƙura muna jiran ikonsa." Suna ta jimami sai ga Asiya ta shigo tana kuka, san bata lura da Hajiya Naja ba. A jikin Ummi ta faɗa ce, "Ba zan ƙara zuwa Islamiyyar ba. Kin ga yadda malamin mu ya dake ni?" Tana kuka ta kwaye rigarta tana nuna Ummi bayanta da ya ruɗu-ruɗu da shatin dorina. Gaba ɗaya ta ɗage rigar har da shafaffen ƙirjinta a waje. Kallon tsawatarwa Ummi ta mata ta ce, "Ba kya ganin mun yi baƙuwa ne? Kawai da mutane a wurin ki fara cire kaya?" Sake rigarta ta tana shekakar kuka ta ce, "Ban san da mutum a wurin ba." Durƙusa ta ta kalli Hajiya Naja. San ta ce, "Ina wuni?" Hajiya Naja ta amsa mata ta shige ciki. Murmushi Hajiya na ta ce, "Da alamu ita ce auta. Tana da ƙanne biyu, amma maza ne, kusan ita ce autar." Murmushi Hajiya Naja ta tana Bilkisu yanda ita ma ta yi taɓarta. Ta ce, "Kenan yayarta ce amaryar tamu." Ummi a kunya ta ce, "Ita ce amaryar ba yayarta ba." Hajiya Naja tamkar ruwa ya cinye ta, ta kasa cewa komai sai zuba wa ɗakin da Asiya ta shiga ido tai. Hirar ma basu wani sake yin ta ba sosai har ta tafi tana tunanin Asiya. Yan ta shiga gida ta faɗa jikin mahaifiyarta. Ta yanayin jikin Asiya ma na yarinta ne. Shi kuwa Baba Habibu me yake tunanin zai aurar da wannan jaririya? Tausayin Asiya ne ya kama ta har ta je gida tana tunani. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, Maman Suhaima, a madadin tashar Red Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ne Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade.